Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Kamfanin matatar man Dangote da ke jihar Legas ta ce Najeriya za ta daina siyo man fetur daga waje a watan Yuni, a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na samun dogaro da kai a fannin makamashi. Gwamnan jihar Katsina, Umaru Dikko Radda, ya ce gwamnatinsa ta yi nasarar rage ta'addancin 'yan bindiga da kashi 70 cikin 100 a cikin shekara ɗaya da ta gabata. Daga ƙetare, ƙungiyar haɗin gwiwa da raya tattalin arziki ta duniya da kwamitin ƙungiyar tarayyar Turai EU sun ɗaga bunƙasuwar tattalin arzikin Sin a bana da kashi 0.2 cikin ɗari. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 12 ga watan Zulƙa'ida shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. Kamfanin matatar man Dangote da ke jihar Legas ta ce Najeriya za ta daina sayo man fetur daga waje a watan Yuni, a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na samun dogaro da kai a fannin makamashin mai. Alhaji Aliko Dangote shi ne ya bayyana haka a taron kolin shugabannin kamfanoni na Afirka ranar Juma'a a babban birnin Rwanda. Hamshaƙin attajirin ya ce matatar za ta samar da man da ake buƙata a cikin gida, ba ga Najeriya ba kaɗai, har ma da sauran ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. Dangote ya ce a cikin watan Yuni, wato nan da mako 4 zuwa 5, ba wani mai da Najeriya za ta rinƙa siya daga waje. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya ce gwamnatinsa ta yi nasarar rage ta'addancin 'yan bindiga da kashi 70 cikin 100 a shekara ɗaya da ta gabata. Gwamnan ya ce an samu wannan nasara ne a sakamakon abin da ya kira kyakkyawan haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da na sa-kai na jihar da kuma jami'an tsaro na ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa gwamnan ya faɗi hakan ne yayin wata hira da manema labarai a Yola, babban birnin jihar Adamawa, a ranar Asabar. Gwamnan, wanda ya kai ziyarar aiki birnin Yola, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a sami 'yan sandan jihohi da za a sanya su shiga yaƙi da ake yi da matsalar tsaro a ƙasar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar haɗin gwiwa da raya tattalin arziki ta duniya da kwamitin ƙungiyar tarayyar Turai EU sun ɗaga zaton bunƙasuwar tattalin arzikin Sin a bana da kashi 0.2 cikin ɗari. Kana kamfanin ba da shawara kan harkokin kamfanoni da kasuwa shi ma ya gabatar da rahoto game da kamfanonin da sassan ƙasa da ƙasa suka fi zubawa jari kai tsaye, inda ya shaida cewa Sin ta inganta matsayinta daga na bakwai a bara zuwa na uku a shekarar bana, inda ta zama ta farko a jerin sabbin ƙasashe mafiya bunƙasar tattalin arziki a duniya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa kamfanin matatar man Dangote da ke jihar Legas ta ce Najeriya za ta daina siyo man fetur daga waje a watan Yuni, a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na samun dogaro da kai a fannin makamashi. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya ce gwamnatinsa ta yi nasarar rage ta'addancin 'yan bindiga da kashi 70 cikin 100 a shekara ɗaya da ta gabata. Daga ƙetare, ƙungiyar haɗin gwiwa da raya tattalin arziki ta duniya da kwamitin ƙungiyar tarayyar Turai EU sun ɗaga bunƙasuwar tattalin arzikin Sin a bana daga kashi 0.2 cikin ɗari. Karin maganar mu a yau cewa yake, ba kullum murna ba, in ji matar ɓarawo. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha albarka.
360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.